Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce mai ban mamaki, mai ban al'ajabi, wanda da gaske ta faru. Wani likita yake bada labari, yake cewa wani bawan Allah ne mai kuɗi, mai arziki a ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa, sai Allah ya jarrabe shi da kamuwa da cutar ƙoda. Aka yi aka yi ƙodan nan a ga ko za ta warke, ba ta warke ba. Aka fara yi masa dialysis. A ƙarshe dai shi mutumin ya nemi 'ya'yansa su bashi ko da wani zai ɗauki ƙodarsa ɗaya ya bashi, 'ya'yansa maza da mata duka ba wanda ya bashi. Sai ya gaya wa likita, ya ce to da Allah a bincika a tallata, duk wanda zai iya bashi koda shi kuma zai bashi riyal 100,000. Shikenan sai likitan wata rana ya zo ya same shi, ya ce Alhaji ranka ya daɗe, an samu wata baiwar Allah za ta baka kodan nan akan 100,000 da ka faɗa. Sai ce alhamdulillah. Har ya ji asibiti za a yi masa transplant ɗin, kafin a fara process ɗin sai ya ce shi ko yana so ya ga wannan yarinyar. Aka kira masa yarinya, yarinya ce karama, bata wuce shekara 16 17 ba. Sai ce ke baiwar Allah, me yasa za ki sai da kodar ki saboda ki ceci rayuwa ta? Gani ne tsoho ba komai ba, in kin bar ni ma mutuwa zan yi, ke ba za ki ba abin da za ki ragu da shi. Sai ta ce wallahi ni na tashi a gida ne ba mu da arziki, mu talakawa ne, kuma ina da yayuna maza da mata wanda suna karatu a university. Sai na ɗau alkawarin in dai na samu wannan kuɗin to zan je zan biya musu kuɗin makaranta su gama karatunsu, su gama university. Abin da ya saura zan zo in kafa kasuwanci, in ɗauki nauyin mahaifiyata da mahaifana da sauran 'yan uwana saboda in taimaka musu. Wannan bawan Allah daga jin wannan bayanin nata kawai sai fashe da kuka. Kuka abin da ya sa shi kuka, ga wata baiwar Allah karama tana tunanin 'yan uwanta da iyayenta, alhali shi ga 'ya'yansa nan suna nan, ƙoda kowa ya ƙi bashi a ciki. Sai ce to ke san abin da za a yi? Sai ya sa aka bata riyal 100,000, ya ce gashi, kuma ya ce wallahi kyauta na baki, ba zan karɓi ƙodar ki ba. Kuma sai ya koma gida, ya ce shi ya fasa ma, gare ya jira a yi ta dialysis, in Allah ya karɓi rayuwarsa shikenan. Ya koma gida, bayan sati ya koma za a yi masa dialysis, da aka sake yi masa test sai likita ya zo ya ce kai, shi bai yarda da sakamakon test ɗin nan ba. Aka sake test na biyu, aka sake na uku. A ƙarshe dai likitan, shi mutumin sai ya fahimci likitan kamar akwai mamaki a fuskarsa. Sai ce me yake faruwa ne likita? Sai ce wallahi kodar ka ta miƙe, kodar ka yanzu lafiya lau tana aiki, baka buƙatar dialysis. Allahu akbar. Wannan aikin alfarma da aikin taimako da tausayi da ya tausaya wannan baiwar Allah, ya ba ta kuɗin kuma ya ce baya son kodarta. Ku duba yadda Allah ya saka masa da dawo masa da lafiyarsa, ya dawo masa da lafiyar kodarsa, kuma ya ci gaba da rayuwa. Allah ka ba mu ikon taimakawa jama'a, Allah ka sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.